Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 7 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna roƙo ga mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. A duk lokacin da ƙasa ta tsinci kanta cikin hali na tashe-tashen hankula, musamman ma matsaloli na ta'addanci, akwai abin da ake ce ma kuskure, kasancewa jami'an tsaro FDS ba su san takamaimai da wa suke faɗa ba. Ma'ana ba faɗa ba ne ake irin na gaba da gaba, shi ne ake ce ma kwaɗin sari ka noƙe. Akwai lokacin da sai a yi kuskure a faɗa bisa kan mutanen da basu ji basu gani ba a matsayinsu na talakawa. Akwai kuma lokacin da ake ganin cewa ana samun maya gurbi daga cikin al'umma waɗanda ake haɗa kai da su da 'yan ta'addan. Yana daga cikin kuskuren da ke da kwai cikin wannan sanarwa ta su waɗannan sojoji, shi ne kasa hitawa a gaye adadin talakawan da abin ya shafa. An samu irin wannan matsala wanda wasu talakawa irin haka ya ritsa da su, amma marmakin shi Général de Corps d'Armée Salifou Mody su hito su gayi kaka aka yi abin, shi ma cikin jihar Tillabéri ne. Sai tahiya ya yi cikin Tiliya, lokacin nan kuma wani abin ashan ya faru can. Wannan abu alama ce babba wadda take nuna kasawar waɗannan sojoji. To Général de Corps d'Armée Salifou Mody ya yi marabas a matsayin shi na babban jami'i. Bayan Allah waɗanda suka rasa rayuwarsu cikin wannan al'amari tsakon watanni 5. Jami'an tsaro ɗaruruwa waɗanda suka kwanta hannun dama. Sun ce babu tsaro. To kuma yanzu tsaron ya taɓarɓare, ya ƙara taɓarɓarewa cikin hannuwansu. Saɓanin abin da aka gani yana kwaruwa cikin wasu ƙasashe, idan ba a manta ba, a makwabciya tarayyar Najeriya, sakamakon al'amarin nan da ya kwaru a cikin yankin Kaduna, inda aka yi ruwan bama-bamai bisa ga wasu talaka bayan Allah, wanda hakan ya yi sanadiyar rasuwar mutane wajen 80. Gwamnatin ƙasar ba ta yi nuku-nuku ba, ta hito ta bayyana cewa lalle an aikata ba daidai ba kuma an yi kuskure. Mai girma Ahmad Bola Tinubu ya tada tawaga ta musamman ta je ta gani da ido yaya al'amarin ya faru, sa'an nan kuma a sa kwamiti wanda ba sani ba sabo a yi binciken kwakwaf, kuma ya ba da umarni na a hukumta dukkan waɗanda ke da hannu a game da wannan al'amari da ya sanadiyar mutuwar waɗannan talaka bayan Allah. Abin da aka rasa na mutane sakamakon rahotannin da ke zo mana, a kaɗan a Cawa ba a rasa kashe mutane 50. To shi kenan an ci bilis. Ina Ems Wasande, ina Tournons La Page? To muna jiran ku da tawaga ta musamman ku je Cawa ku ƙilgo mana da adadin mutanen da suka rasu. Tunda lokacin da aka yi al'amarin Tammu kun shiga mota kun ce kun je kun ƙilga gawaye ɗaya bayan ɗaya, kuka ce har 150, duk da cewa har yanzu kun kasa hiddo rahoton. To ga wani sabon rahoto muna jira ku hiddo mana shi ga hili. To jama'a, a tashi tsaye a ci gaba da alƙunutu. Wanga al'amari da kenan yana faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda ya yi sanadiyar faruwar shi, wagga fitina wanda ya tada ta, muna roƙo ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, Allah dan ƙudurarka dan zatinka, Ubangiji Allah dan albarka sunayenka masu tsarki, Allah ka toni asirin duk wanda ke da hannu cikin wannan al'amari da Nijar take nan tana fuskanta na halin gaba kura baya sayaki. Na annabi ya ce amin. Da a ce waɗanga sojoji ba su yi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, baban talakawa, wanda ya san darajar 'yan Nijar, ya san muhimmancinsu. To da yanzu garin Cawa ya yi mayya-mayyan baƙi. Da ana ruwa ana iska sai Bazoum ya je da kanshi ba saƙo ba. Ya je ya yi gaisuwar ta'aziyya, ya jajanta ma mutanen da wannan al'amari ya faru.
Tunda an sha gani duka inda aka samu matsaloli da talakawa suke fama da tashe-tashen hankula, kowa ya gani Bazoum ya je da kanshi, ba sako ba. A wani labari na daban wanda shi ma dai har yanzu dai yana da nasaba da abubuwan da kenan suna faruwa sakamakon taɓarɓarewar tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma wani al'amari wanda shi ne karo na uku muke nan muna gani yana faruwa, wata asara wadda muke ita ce ta jirage. Cikin watanni 5 Jamhuriyar Nijar ta yi asara ta jirgi uku, jirgin sojoji waɗanda suke lalacewa ga hannuwan waɗanga mutane. Kowa ya gani kan cari shekarun jiya kusa jirginmu guda ya faɗo. Gashi nan dai jama'a, Allah kawo mana sauƙin waɗanga al'amura, ya tausaya ma Nijar da al'ummarta. Ubangiji Allah ka sa mutanen Nijar su gane ina ne gizo ke saƙa, mutane kowa ya komo cikin hayyacin shi. Ƙaryace-ƙaryace sun yawa. Tale dai mutane dai suna cewa labu sannuno, labu sannuno, magana ƙasa ta ƙasa ce da sauransu. Mutane sun gane dai kai dai renin waye sannuno. Wallahi renin waye sannuno. Ba shi wa mutane sun zo biyan buƙatar kansu. Yau dai ta bayyana ga hili, kowa ya gane Tchiani wanga abu da ya yi, kowa ya sani. Duk wanda ke mai da gaba gaba sai sallah ya san ƙarya ce turkekiya, babu wani zancen Nijar cikin wanga al'amari. Zancen kai ne, biyan buƙatar kai. Kowa ya san dalilan da suka kawo waɗanga mutane suka aikata wannan aika-aika. Muna fata, muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tona asirin duk waɗanda suka yi sanadiyar faruwar wannan al'amari. Amma duk wagga dirba-dirba da tumƙa da walwalewa da kame-kame da kuka ga waɗannan sojoji suna yi, abin ya bar ba kowa mamaki, kuma mutane kowa ya kwantar da hankalin shi. Ai magana ta riga ta ƙare, saboda kotun sai da yawo ta riga ta yanke hukumci. Daman su waɗanga sojoji ba a san su ba yau, ba a san su ba gobe, jibi ma kuma ba za a sanin su ba a matsayin hukumomi. Kenan duk abin da suka aikata sunan shi cin amanar ƙasa. Sun yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sun hana mai samun damar gudanar da ayyukan shi da 'yan ƙasa suka bashi ne musu sakamakon amince mishi da suka yi ne jagorance su tsawon wa'adi na shekara 5. To kuma yanzu gashi nan ana ta lalata mai ƙasa. Duk wanga abubuwa da ake yi, mutane su tabbatar sora kiris. Dan hukumcin nan da kotun sai da yawo ta yanke, ko a so ko a kiya, sai an komo a kan shi. Kuma wannan hukumci mutane su sani ha, babu wanda ya iya tada shi. Kan ita ƙungiyar sai da yawo dole ta bi, tunda kowa ya gani sakamakon ƙarar da ƙasar Mali ta shigar lokacin da aka sa mata takunkumi tsakaninta da UEMOA, da aka yi shari'a kotu ta yanke hukunci, dole shugabannin ƙasashe da sai yawo suka shawo da baya. To ko yanzu hakan gane, dole wannan hukunci na kotun sai yawo sai fa an yi aiki da shi. Babu wani shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya sai Muhammad Bazoum. Kenan ko a so ko a kiya, juju doka ta ba shi damar ya cilasta ma dole ka bi umarnin kotu, ko da da ƙarfi da yaji ne. Kenan waɗanga mutane gakku ga laifinsu, dabircewa ne suka yi, tunda sun san da sora kirs sai da yawo ta zo ta logaye su. Kuma babu ko wata shakka ko su jayo da baya ko kuma su ci gaba da kasancewa cikin tasu dabirta, amma fa su tabbata da sai fa an logaye su. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.